Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dare, ya gida, ya ayyuka, ya shirye-shiryen fashewar Notcoin. Masha Allah, Ubangiji Allah ya sa ya fito a farashi mai kyau. A bari zan nuna muku yadda za ku sayar da Notcoin naku da zarar an yi launching at the first time, first 30 second za ka yi launch za ku sayar. Saboda duk wanda ya bari zuwa one minute, to gaskiya asara ce kawai za ta biyo baya. Bari first ni zan yi amfani da Bybit ne gaskiya. Amma da Bybit ɗin da Binance ɗin da OKX ɗin gaba ɗaya steps ɗin duka is the same. Duka step ne abin da zan nuna muku na equal ne. Yanzu za mu shiga Bybit nawa. Da farko dai idan kuka zo cikin Bybit naku, idan kuka zo cikin Bybit naku, abin da zai nuna muku, for instance, ko kowanne suna ne ba Bybit kaɗai ba. Dole dole abun nan naka zai kasance in sun tura maka shi, dole zai kasance abun nan ne a funding ne, akan funding ne zai kasance, ba akan trading ba. Dole akan funding ne zai kasance. Kai ne za ka tura shi, kai ne za ka cire shi daga funding ka maida shi kan trading. To yanzu for instance bari ka gani, ina da ɗan dollar a nan a funding. Zan yi transfer ta zuwa trading saboda in samu damar yin trading. Kaga inda za ka yi transfer ɗin gashi nan a nan an rubuta maka transfer. In Binance ne ma akwai aka ga transfer, in OKX ne ma duka aka ga transfer ɗin ne. Duk dai za ka ga transfer ɗin ne a wurin. So yanzu zan shiga transfer. Zan zaɓi USDT, gashi nan ma already na USDT ne kawai da ke da shi akan USD guda 10 ne kawai da ke da shi akan funding wallet nawa gashi nan. Sai in danna in yi transferring nashi. In transferring nashi zuwa kan trading abun nan, kan trading account nawa. So gashi yanzu successfully ya riga da ya kuma kan trading account nawa. Yanzu abun da zan yi kawai sai in zo kan trade. In zo kan trade. To in ka zo kan trade, so za ka gani yanzu nan za ka danna. In OKX ne ma duk steps ɗin ɗaya ne, in Binance ma duk step ɗin ɗaya. A nan za ka danna. Ka danna kan nan, ka danna shi sai ka yi searching Notcoin. Mun fahimta? Not za ka yi searching. So amma yanzu haka babu pair ɗin Not saboda ba a yi abun nan nashi ba. Ba a ƙaddamar da shi ba. Sorry, kun ga ba a yi launching nasa ba. Yanzu haka babu pair ɗin Not a nan. Dole bari mu zaɓi Ton mu gani. Bari mu ɗauki Ton. Zan nuna muku step ɗin yadda za ku yi ku sayar da shi, ba za ku faɗi ba. Yanzu mun ɗauki Ton. Bari in kashe toshin nan. Mun ɗauki Ton. Yanzu abin da za ku yi, za ku ga nan gashi nan ga buy ga sell, ga buy ga sell. Ko tunda sayarwa za ku yi, a nan za ku zo, za ku danna kan sell ne. Ku danna kan sell ya dawo kan sell. So in ya dawo kan sell, ku duba akwai limit a nan. Akwai limit a nan za ku danna kan shi. In OKX ne ma za ka gani, in Binance ma duka za ka gani a nan. Ka danna kan limit sai ka zaɓi market. Market. OKX ma akwai shi. A Binance ma duka akwai market za ka gani. Ko za ki gani. In ka zaɓi market, so kawai abun da za ka yi sai ka jawo wannan gaba ɗaya ya dawo 100%. Wannan abun za ka jawo shi ya dawo 100%. Bari mu ja ku gani. Kun ga ya dawo 100%. 100%. Kawai sai ku danna sell. Kuna dannawa sell a lokacin zai sayar muku, ba zai tsaya jira ba. A lokacin zai sayar muku. Ba wani ɓata lokaci. Yanzu bari mu saya Ton sai mu sayar, sai in nuna muku yadda ku ga yadda abun yake sauri. Yanzu Ton za mu saya tun da ina da dala 10 ai. To yanzu bari zan saya Ton. Kun ga na yi max. To kun ga buy shikenan. Kun ga already yayi flat a nan. Already har yayi buy ɗin. Already yayi. Kun gan shi. Gashi yanzu in na zo sell, kun gani ga Ton ɗin da na sayi yanzu, ga Ton ɗin da na sayi yanzu. To idan danna haka full, kun ga idan zan sayar da shi a take zai tafi. Kun gani? Kun gani? A take ya tafi. Kun ga? Kun ga ana an nuna muku. To idan kuma da ka bar shi akan limit ne, Bari ka gani idan na bar shi akan limit. Idan baka canja ka bar shi akan limit ba, inda baka canja ka baka mai da limit ya kuma market ba, to gaskiya akwai matsala fa. Saboda ka gani, yanzu za mu yi haka in za mu saya. To, in mun danna, kun gani yana pending ƙasa? Kun gani a ƙasa yana pending ko? To, har kasuwan ta sauka, kai naka order naka bai yi filled ba har kasuwan ta sauka. Ka fahimta? Har kasuwan ta sauka kai baka samu ka sayar ba. Wannan shine matsala. Kai baka samu ka sayar ba har kasuwan ta sauka. To, amma idan har kai cancel nashi, ka zo kan ka maida shi, sorry, ka zo ka maida shi kan market. To, in ka maida shi kamar kana cika wannan abu, a take zai sayar, zai saya ne. In kuma sayarwa za ka yi, yana kan market, kana cika wannan abu a take zai tafi. Yadda zai sayar maka a lokacin da yadda kasuwa take a lokacin. To, haka za ku sayar da Notcoin naku. Da OKX da Binance da Bybit duka the same ne. Duka process ɗin the same ne. Kawai ku tabbatar kun maida abun nan market ne. Ba ma su kaɗai ba, exchanges duka, in dai akwai market, to ku yi amfani da shi ya fi. Ta nan ne za ka sayar da Notcoin naka. So ina ganin wannan bidiyon ya ishi ɗan baiwa wayanda ba su iya sayarwa ba, su ga yadda suke sayar da su da kuma yadda za su sayar. Kada ya wuce cikin 30 second within launching ka gama sayar da abunka. In fa ya kai kusan 1 minute, to gaskiya kana cikin ruwa ne. Don kowa zai saya, za a samu selling pressure sosai. Kowa zai sayar ne. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Masha Allah.